Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya, na ƙara dawowa. A yau tabbas na ji wani abun alkhairi da ya ja hankalina ya kuma burge ni dangane da waɗansu kuɗaɗe da gwamnatin CNSP ta ware domin ta yo siyayya ta taimaki talakawan Nijar, kasancewar an kusa fara noma. Gwamnatin CNSP dai ta ware waɗannan tsabar kuɗi har naira miliyan 60,000 domin ta siyo gero da dawa da dai sauran dukkanin nau'in kayayyakin abinci domin ta taimaka wa talakawa wajen rage musu raɗaɗi, wanda tuni ma an ce an fara shigo da waɗannan kayayyakin abinci irin su gero, a wasu yankunan ma har an fara shiga da shi cikin ƙauyuka domin raba ma talakawansu domin su samu ƙarfin yin noma. Wanda a tarihin Nijar ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa da ya ware kuɗi har miliyan 60,000 ba don ya siyo kayan abinci ya raba ma talakawa domin su ji ƙarfin jikinsu su kuma ba da himma su ɗaura ɗamba wajen shiga gonaki su yi noma su samar da abinci. Tabbas ana ganin yadda wannan gwamnati ke ta yin ƙoƙarinta, musamman ma a harkar noma, domin ganin abinci ya wadatu a ƙasa sannan kuma farashin shi ya sauko. Tabbas daman Bahaushe ya ce idan aka yi haƙuri to za a ci ribarsa. Sanin kowa ne cewa tun farkon kafa wannan tafiya da wannan gwamnati ta CNSP, an ga yacce 'yan ƙasa suka fito ƙwansu da kwarkwata suka ba ma wannan gwamnatin goyon baya duk da irin takunkuman da aka sa na akan ƙasar ta Nijar domin a karya tattalin arzikin ƙasar, sannan a toshe dukkanin wasu hanyoyi da ƙasar za ta rinƙa samun kuɗin shiga. Nan da nan 'yan ƙasa suka haɗa kai wajen haɗa kuɗaɗe, kama daga na cikin gida har ma da 'yan ƙasa waɗanda suke a zaune a wasu ƙasashen, suka rinƙa turo ma gwamnatin CNSP, wanda da shi ne aka rinƙa tafiyar da gwamnati sannan a hankali har al'amura suka fara yin sauƙi a Nijar. Tabbas idan an yi haƙuri akwai sakayya ta alkhairi da wannan gwamnati za ta yi wa 'yan ƙasa. Sanin kowa ne cewar wannan gwamnati ce ta al'umma, don al'umma, kuma daga al'umma. Sannan wannan gwamnati tana sauraron muryar duk wanda yake da alkhairi a cikin bakin shi, kuma duk wanda zai rinƙa ba da shawarwari na alkhairi, wannan gwamnati ta al'umma ce. Kuna gani dai ya ce Malam Hassan, wanda shahararren malami ne kuma ɗan gwagwarmaya a shafukan sada zumunta, ya yi tattaki har fadar shugaban ƙasa, kuma kun ga yacce aka anshe shi hannu bibbiyu. Duk wanda ya taɓa zuwa neman shugaban ƙasa a fadarsa, musamman ma a lokacin dimokuraɗiyya, zai ga yadda